Ina tare da Malam Ismail Dan Malam Huntuwa, matashin malamin Islama a Najeriya. Malam Ismail, na ga ana ta abubuwa da muka yi tsammanin za mu ji kayi magana, musamman ma kan manyan littattafan nan na hadisi da ake ƙarfafa cewa wasu na cewa da yawa ma abubuwan da ke cikin ma kamar a samu ko buhun tsakuwa ne da ko yashi ne da samu tsinci shinkafa.
Buhun yashi a tsinci shinkafa. Haka eh.
Malam Ismail, ya kai shiru ne ba mu ji shin ko haka lamarin yake ne?
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi sahbihi wa man wala ba'd. Assalamu alaikum warahmatullah. So ma Nasar El Hikaya, wa'ina abubuwan ba mu shiru akai ba, mun iya bakin ƙoƙari, sai dai da yake abin ya zo lokacin Ramadan. Muna ta fama da hidindimu na Ramadan, musamman tafsirai da makamantansu. So wannan yasa sai an dan samu dama sai a dan jefa wani abu, amma ba mu da isasshen lokaci da za mu ware domin a yi raddi akan wannan abubuwa ɗin. So amma wannan maganar duk mai hankali ya san ba haka take ba. Ka kalli maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce wai kamar buhun yashi ne wai zaka abin da tsinci shinkafa a ciki, ai hankali ba zai ɗauka ba. Shi mai wannan magana ko shi yanzu ka ce magana shi kamar buhun yashi ne za a tsinci shinkafa a ciki, shi ya san a rana kadai yakan yi magana ta kusa buhun yashin, misali inda abin inda estimate nata za a yi. To sai ka ce maganar manzan Allah gaba ɗaya a rayuwar da yi, ka ɗauka rayuwa kaɗai da aka yi ta wahayi shekara 23, a ce a shekara 23 duka bata wuce buhun yashi ba, kaga hankali ba zai ɗauki wannan ɗin ba. Abu ne kawai wanda ya faru shine wato ya samu kuskure ne, ya samu matsala. Babban matsalar da ya samu shine na rashin karantar abin nan haƙiƙanin karatu ma Qur'ani da kuma haƙiƙanin karatu ma sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine matsalar da ya samu babba. Ka'ida duk lokacin da mutum bai karanci abu to dama ba zai san muhimmancin shi ba. Tunda bai karanci Qur'ani ba, bai san wato haƙiƙanin Qur'ani da asrar da ma'lumat na Alƙur'ani ba, to dole zai rinka mai wani gani gani. To haka kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole zai rinka musu wani gani gani saboda bai musu karatu wanda yake mai zurfi ba. Ilo ne ce to me yasa bai taba ayoyin Qur'ani ba sai taba hadisai na manzon Allah? To ai dama ka'ida su duk mutane waɗanda suke da wata mummunan manufa ga addini yanzu, to za ga ba su taba Qur'ani dan Qur'ani bai tabuwa. So sai dai su ɗauka hadisi.
Malam Ismail, mutum mai matsayin dokta kake cewa bai karanta waɗannan abubuwan ba, ba zai fahimci wannan bayanan da kake.
Na'am. A biyo bai karanta ba. Ai Mala El-Hikaya, wato mutane ne yanzu yana cikin illa da karatu nizami ya mana karatu na kwali, shine da yawa mutane suna ɗauka da zarar mutum ya kai matsayin doctor ko wani abin nan to shikenan ya kai Sidratul Muntaha. Yanzu haka magana da ake abin El Hikaya, akwai abubuwa da baka sani ba. Ni akwai mutane da yawa da na sani wanda sun gama abin jami'a islamiyya ta Madina, wasu ma masta suka yi a jami'a islamiyya ta Madina, amma wallahi ayoyin Qur'ani ba su iya jawo su daidai. Alaran ma zai jawo musu aya su maimaita, wallahi ba su iya. Kuma ana ce musu almadani almadani almadani. Wannan Qur'ani kadai ba sai ka je wani guri mai nisa ba. So wannan wani abu ne wanda ya zama ruwan dare, abu ne wanda komin jakancin mutum karatu na syllabus dai zai dan samu wasu abubuwa dai kawai samu ya riƙe, in ya riƙe su kawai da su zai je ya ta abin da burga ya samu ya dan samu takarda, wani ma duk da sata amsa ake yi a gama. So kaga wannan shine ba wani abu ba ne ba idan mutum ya je jami'a, abin nan abubuwa kawai abin da ake samu can thakafa ce, wayewa ce mutum yake samu. Amma duk wanda bai da background a nan gida, duk wanda bai da abin nan background ya za a ce kenan bai da dan matashi haka, bai da tushe na ilimi a gida, to ko ya je can wajen haka zai je ga yawo, wallahi ba zai samu koyi ba. Mafiya za ga waɗanda suke zuwa can karatun ya musu amfani, waɗanda dama asali a nan karatu suke yi a nan suka samu abin da suka samu, don haka suka je can za su ƙara samun thakafa ce, wayewa da kuma wato ainihin ɗan yanayin yadda za su shiga wajen abin research da makamantansu. Shine kawai abin da ake koyar da su a can wajen.
Ai bayanan da ake Malam Ismail, shi kamar Imam Bukhari ya taso ne ya tafi ƙasashen Larabawa, ya je ya samo hadisai har Allah ya sa ya yi wannan littafi nasa da ya shahara.
Na'am.
To amma ai ga waɗanda suka zauna a Madina ma abun nan kamar Imam Malik wanda yake da mazhaba shahararriya, la yufta wa Maliku To ka gani an ce ma ba a ma fata matuƙar Maliku na Madina.
Sahih Bukhari. Fil Madina. Na Madina, eh.
Eh ba to a ce me yasa duk ba za a bar waɗannan abubuwan ba kawai a shiga a rungumi Malikiya kawai a zauna lafiya.
A rungumar malikiya kai tsaye. To a yin aka yi maganar haka aka ce abin a rungumar malikiya kai tsaye, in ka lura zaka ji daga cikin abin da suke magana cewa ai malikiya dole ita ce asahul mazahib. Wannan duk mun yarda da wannan cewa ita ce asahul mazahib kamar yadda malamai suka faɗa, hatta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya nasanta haka din. To amma abin da ake magana in wannan za a Suna magana cewa ya fi kusa da sahabban Annabi, ya fi kusa da kaza. To a yanzu shi Imamu Malik bai kai al-Imam Abu Hanifa kusa da sahabban Annabi Muhammad ba. Don haka ne sai mu ce to a ƙyale ita kanta Malikiyar, a zo a bi Hanafiya. Abin, saboda al-Imam Abu Hanifa shi ya fi Imam Malik kusa da wato ani sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So wannan abin ba shine abin da ake gani ba, abu ne wanda ita maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yanda asali shi kai wato Abu Yusuf, al-Imam Abu Yusuf, babban ɗaliban al-Imam Abu Hanifa, ya faɗa wata rana da aka zo za a ɗanyi wata munazara musamman akan wasu abubuwa da ake da bambanci tsakanin wato mazhabar Hanafiya da kuma mazhabar Malikiya. Aka zo ga a lokacin Harun Rashid shine khalifan musulmai. So a lokacin aka zo aka tattauna akan ya za a yi a wahada, a ɗayan abin kai abin awo ya zama ɗaya, abu kaza ya zama ɗaya. Sannan shi Harun Rashid ya so ya mai da Muwatta ta zamanto ita ce littafin da kowa zai, ma'ana mazhabar Malikiya ita ce za a zamanto annabi. Shi kanshi Imam Malik din ya nuna bai yadda da wannan ba, saboda kathiran ma ya ta'aqqabu ala fatawa. So da yawa sai ya ba da fatawa ya gama, sai ka ji ya ce inna dhunnu illa dhannan wa ma nahnu bi mustaqinin, duk abin da muke zato ne, ba mu da tabbaci. So wannan yasa a lokacin akwai wani ɗalibin Imamu Malik yana gurin zaune, sai yake magana, sai ya ce ai shi Imamu Malik shine abin nan kan dutse game da harka ta ilimi, don haka duk wani abin da ba shi ba to ƙasa yake. To wannan yasa sai ya ce a to ai kai ka manta kana cewa Imam Malik shine abin nan saman dutse a harka ta ilimi. Sai ya ce to ka manta cewa idan ruwa ya sauka kan dutse baya zama akan dutsen, sai dai abin da zai gangaro ne sai ya je din ramukan da ka raina. So kamar haka ne. Saboda haka kenan akwai ilimin da dole zai iya zuwa ma Imamu na Malik a nan wajen, akwai ilimin da kuma ba zai iya zuwa ma Imamu na Malik ba, zai je ma wasu daga cikin wato ani a imma ne. So kenan sai ya zamanto idan a imma namu sun kawo wani abin da yake tabbatacce, sun kawo wani hadisi wanda ya tabbata Imam Malik bai sani shi ba, sai a ce ba za a aiki da shi ba. Kaga wannan ba zai yi ba. Shi kanshi Imam Malik din ya faɗa cewa babu wani daga cikin mu ma minna illa raddun wa mardun alai illa sahib hadha al-qabr. Da kanshi abin da ya faɗa kenan, kowa cikin mu ana mai raddi. Ko a Madinar misali da ake magana, Imam Malik ai yana da malamai. To malaman da ya koyi karatu a wajen shi Imam Malik, irin su Rabi'atul Ra'ayi, ai ba shi kadai ne ya koyi karatu a wajen su ba, yana da abokai irin su Layth ibn Sa'ad da saura wasu daga cikin abin nan malamai wa'inda abokai shi ne a wajen karatu. Hasali ma wasu daga cikin malamai suna faɗa irin su Layth, ana cewa Layth afqahu min Malik, hatta abin da fiqh ana cewa Layth ya fi Imam Malik wato anin fiqh. To sai dai mai shi Imam Malik ya dace da ɗalibai wa'inda suka yi ta yawo da ilimin sa suna watsa shi, amma shi kuma Layth ibn Sa'ad bai samu wannan din ba. Amma dai in dai fahimta fiqh ne da makamantan, suna cewa Layth afqahu min Malik. So saboda haka wannan wani abu ne wanda abin da malam El Hikaya ba wani abin damuwa ba ne ba. Ka'ida malaman nan kowanne da ka gani muna girmama shi, muna daraja shi, ma'ama fi duk abin da yake tare da shi din ga ilimi. To kuma mun san yana da wasu abubuwa da ba zai zamanto ya cika ba gaba ɗaya. Aballahu an yutimma illa kitaba, Allah bai dai cika komai ba in ba littafin sa ba. So saboda haka amma dai dukkanin su abin girmama ne, kuma kowanne mukan ɗauki ra'ayi nashi wanda ya zamanto ya fi zama rajihi, mu ƙyale wanda yake wato ainihin marjuhi. Wannan shine abin da yake hakikanin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma bin Malikiya qalban wa qaliban, kace dole ita za a bata ko ina, so wannan shi ake ce ma taqalidanci wanda musulunci ya haramta, wanda kuma da yawa shi abin mai maganar abin nan buhunya shi za ga abin da yake kenan, shi dole maganar Imam Malik ita ce kai tsaye za a tunkara, har yake danganta maganar manzo Allah misali da buhunya shi. To ai me yasa bai danganta maganar Imam Malik ita ma da buhunya shi ba? Saboda ai in ya ce maganar manzo Allah dole akwai ta tsanta akwai ta bari, to ai maganar Imam Malik ita ma akwai ta tsanta akwai ta bari. Me yasa ba mu taba jin ya zo ya samu wani lokaci ya ce yau zai bi diddigin maganganun da ake danganta zuwa ga Imam Malik, wa inne ne za a tsanta wa inne ne za a bari ba, sai na manzo Allah? Inda zaka gano maganar da na fara faɗa shi ne Qur'ani da bai taɓo musu, masu son ruguza addini sun san Qur'ani bai taɓuwa, to sai suka rinka dawowa ta ɓangaren hadisai na Annabi Muhammad. Qur'ani ka'ida ba zai taɓa, ba za ka taɓa yi aiki da shi a addinance ba Qur'ani matuƙar ba ka haɗa da hadisan manzo Allah ba. Hatta wayannan yan Qur'aniyun da ake ce mai kalaka, to ai sun gano wannan karatun. In kana so ka rusa addini kai tsaye, to rusa hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ba zai taɓa yiwa mutum ya aiki da Qur'ani bai aiki da hadisan manzo Allah ba, bai taɓa yiwa. To sun riga sun fahimci wannan, shi yasa wasu sai su rusa hadisan gabaki ɗaya a dunkule, duk sahabban sai su rusa su ce ba sai da su ba. To kaga duk sanda kai suka li anna ta'ana fil naqil ta'anun fil manqul, duk sanda kai suka game da abin da aka cira, abin da wanda ya cirato, to kai tsaye abin da aka cirato din kai suka akan shi.
In ka soki wasu daga cikin sahabbai, to ka soki abin da suka ɗauko shi. Kamar yadda shi wannan mai buhun yashin, ai kaga yana da gaske abin da ya rinka yi, ya rinka sokar wasu daga cikin sahabban manzo Allah, yana cewa su ma ba su da fiqh. Wannan yana cikin abin da ya rinka faɗi fa abin nan kai tsaye. Amma ko ba mu taɓa ji ya ce shi bai da fiqh ko baban shi, duk da girma da muke baban nashi.
Malam Ismail, ba fa ya ce shi yana da buhun yashi ba ne, ya yi misali ne ya ce ya da maganin buhun yashi, amma ba wai don ya ko kuma kai ka sa masa suna dai mai buhun yashi.
A'a, me to ai shi ya ce mai buhun yashi. A ni ai sunan da nake ce mai baban bola nake ce mai. Ai tunda ya ce hadisan bola, shi yasa zaka ji ni mafi yawan maganganu sai in ce baban bola.
A wai hadisan ne yake ga ko waɗanda ai da yawan su ba su inganta ba ne, shi yasa ya zayyana su da hakan.
Ba su inganta. To shi misali, ai shi ta ya zai gano hadisai ba su inganta ba a lokacin da shi bai da ilimi ko mabadi na ilimi na yadda ake sa hadisi da za'ifan tashi bai da shi mabadi wannan mafara? To shi bai ma da mabadi hatta abin da ya shafi ilimi na hadisi.
Malam Ismail, mutum ya fito babban ɗan gidan marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce ba shi da ilimi.
Ayo, to wannan abin nan nawa ne wanda suka fito a wajen annaba ma, da suka fito daga tsatsa annaba kuma ya zamanto abin da ba su da ilimin ko ba ma mutanen kirki ba wasu ma. So wannan ai ba wani abu mamaki ba ne ba, abu ne wanda tarihi ne ke maimaita kanshi. Baban shi dai, kakanmu Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, Allah ya ji kanshi, Allah gafarta mai, ya karantar da sunna, ya karantar da aqida, ya kuma karantar da mu cewa karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga musulmi. To mu wannan abu shi muka riƙe. So dan dan shi ya taso kuma da wani fikira wadda take akasin wannan, so kaga mu ba za mu karɓi wannan ba. Mu muna nan asalin cewa wahayika guda biyun nan su za mu riƙe gam yadda za mu riƙe Qur'ani, haka za mu riƙe hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa'inda aka bi a tsari da malaman hadisi suke bi suka tantance cewa hadisan tabbas sun tabbata daga Annabi Muhammad. Shi ba zai iya gane wa'innan hanyoyin ba, saboda kamar yadda na ambata, mabadi ma na ilimin ma bai da shi. So kaga da sai yayi shiru, kamata yayi a ce ko da yaushe in ba ka da ilimi aka abu to ka shiru, shine fa zaman lafiya.
Malam Ismail, kai dai a wajen kai shi dai Sahihul Bukharin nan shine littafi mafi inganci bayan Alƙur'anul Karim.
Eh. Wannan mu shine abin da duk ma ba a waje na ba, a wajen duk malamai na ƙwarai, tun daga Ahlus sunna hatta wa'inda muke cewa yan bid'a da kake gani, su ma sun yadda cewa asahhul kitabi ba'da kitabillah ko asahhul kutubi ba'da kitabillah shine abin littafin Sahih Bukhari. Wannan shine asahhul kitab. In dai ka cire Alqur'ani, to ba littafin da ya kai Sahih Bukhari zama mafi inganci. Mun san cewa al-Imam Bukhari kowa ya sani yayi iya bakin ƙoƙarin shi wajen ya tabbata da hadisan da zai saka a nan ciki hadisai ne wanda sun tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta hanyoyin da ya bi. To amma wannan ba shi ke nuna cewa din ba za a gane abin nan ba zai zama to yana da kuskure ba, saboda ka'idar da na faɗa cewa aballahu an yutimma illa kitaba. Amma yanzu kamar shi wannan baban bola misali, bai kai matsayin da zai iya gano
Kamar dokta ne.
To dafta misali, dafta shi bai kai matsayin da zai iya cewa wai wannan hadisan wai hadisan bola ba ne ba, hadisan Bukhari ne. Wa'inda da yawa wasu wa'inda suka zo kafin shi ai sun yi suka akan Bukhari, sun yi suka akan Muslim, amma kuma haka suka tafi suka tai suka bar Bukharin, suka tafi suka bar Muslim, saboda Allah madaukakin sarki ya sanya musu kabuli, ya sanya musu albarka, ya sanya al'umma sun karɓe su. To haka shi ma su wa'incan ma fa suna da ƙanshin ilimi, suka yi abin da suka yi, amma abin haka nan suka rushe suka bar Bukhari da Muslim. Bare shi bai da ƙanshi, idan yana magana wallahi ƙanshin ilimi da sauƙin ilimi ba za ka rinka a bakin shi ba. Illa ya ka kawai za ka ga mafi yawa wa'inda ke tare da shi suke biye mai daga wa'inda ba su zauna an karanta da su hakikanin karatu ba.
Malam Ismail, mu muna jin yana karanto fa littattafai sosai. Ya ja baki ya ta abubuwa yake.
Duk kwabi kwabi yake yi, kwabi kwabi yake daga mustashiqai ne yake yi. Ai kamar abin da wancan dan tamori na Kano ne yayi. Ai kaga dan tamori na Kano shi ma me ya rinka yi a lokacin zai je sai ya ce wai kwana yake bincike, kuma ƙarya yake. Duk abubuwan nan da kake gani suna yi na suka a Bukhari da Muslim abu ne wanda yake rubuce a littafi. Kawai zuwa zai abin nan a kwamfuta shi, da ya je a kwamfuta karan karan ko a Google ya je karan karan ya ɗauko abin da wasu miyagun da su suna ma da ilimin suka yi bincike suka samu, su suka sha wahalar binciken suka kawo abubuwan suka din, abubuwan da suke ganin za su yi suka Bukhari da Muslim da shi. To shi kuma sai ya zo ya dare dare hai. Amma ba wani magana wai na cewa ilimi ba ne yana faɗo littattafai. Duk wanda littattafan da kake gani yana faɗo a cikin littafi ɗaya suke. Abu ne wanda kawai mustashriqai sun riga sun gama wannan suka ta addini. Ka san duk wani abu ne wanda kun riga kun sani a bincike da kuke, ko san akwai wanda ma za ka ga ba musulmi ba ne ba, za su je su karanci addini iya karanta dan su zo suna bincike su gano abubuwan da za su ce ai wannan akwai tuka da warwara a cikin Qur'ani.
Kuma Malam Ismail, ga kuma ma sunaye irin su Ibnu Salah da yake ta ya ambata, sunaye na tarihi sosai fa.
Ai duk abin da na gaya maka, duk wani abin da ka ji ko a littafi ɗaya zaka same shi. Duk wani abin ai yanda kaga yanzu shi dan tamori duk ba haka yayi bai yana yana littattafai da aka zo sai a ce littafin ma ya buɗe kasa buɗuwa. Duk wani littafin da kake jin suna faɗi.
Akwai littattafai da yawa don a mota ma rana aka cika
Eh.
To duk wannan To duk a littafi ɗaya ne, wasu ne magabatansu a wannan fikira ɗin su ne suka yi wannan abubuwan.
Littattafai aka tafi da su ai.
Da haka yanzu in sun tashi su ɗauko daga mustashirai, su ɗauko daga littattafai yan Kalaka, to duk daga nan suke samu wa'annan abubuwan. Sai ga mutum ya zo yana ce ma bincike yake, ba bincike ba ne ba. Yau ni ɗin nan idan ina so in yi fiye da haka, na san yadda zai yi riƙa.
Malam Ismail, shi dokta cewa yake kamar yana son duk musulmi ma su haɗa kai ne, shi yasa yake kawo waɗannan abubuwan.
To haɗin kai, ai ko da aka yi magana aka ce haɗin kai, za ka dama ai iya abubuwan da ya abin nan yana cikin magana da na faɗa ne, sai ka je ka bincika ga duk a fara karatun a gama, iya ayoyin da ya dan fakware akan su kenan, iya abin nan wa atasimu bi hablillahi jami'an. To amma ko ce wanda aka yi wa atasimu bi hablillah, ma ma'ana hablillah? Ai hablullahi da aka yi magana dole ya zamanto akan haƙiƙanin musulunci za yi. So maganar ka ce za ka haɗa kai, kaddara ai magana wa'inda ake haɗa kai da su, misali musulmai wa'inda kuma aƙida ta haɗa. To dan me zaka je ka raki to kowa da kowa ka ce a zo a haɗa? Har a ciki kana gani yana yaban dan gungu, yana cewa ai dan gungu mutum ne mai mu'amala, da haka zai ji magana shi, da haka a zo a haɗa kai. So yanzu irin wa'innan wa'inda kai tsaye arna ne, ba su da dan duk wani
Malam Ismail.
Abin da nake magana, duk wanda zai zo ya ce bai yarda da Qur'ani
Malam Ismail, ka ce dai shi ko ɗan Ƙur'aniyun da ya haka misali.
Ni su nake magana dama ai. Ai duk wanda zai ce bai yarda da hadisan manzo Allah ba, to arne ne kawai. Arne ne.
Ya sha masa nasiha misali in ba ya gane abin da yake.
To ai nasiha ce muke ta yi yanzu, shi kuma yana cewa dole sai dai a zo a haɗu. Ta yaya za a zo a haɗu? Ai ka'ida haɗuwar baki za a yi, shi ko baki ko ya haɗu in zuciya ta rabu to matsala ce.
A nan me zaka ce wa Dr. Ahmad Mahmud Gumi?
To To Dr.
Me zaka ce masa inda ka gan shi?
Ahmad Mahmud Gumi, abin da zan ce mai shi, tunda Allah ya sa yau dai na faɗi sunan shi ana magana akan shi, to shi dai wannan zan ce ya ji tsoron Allah. Wallahi Allah ya sani hakikanin so muna ƙaunar shi, saboda mu Allah ya sanya mana san malaman mu na sunna, sannan kuma duk wani abin da ke da alaka da malaman mu na sunna muna son su, amma sharadin shine zamanto abin bi sharti an yattabi'uhum bi ihsan. Sharadin dole zamanto sun bi wa'incan malaman da kyautatawa. Malam Abubakar Gumi malami ne wanda muna kaddara shi a sunna, duk wani ahli sunna a Najeriya, kai a Afirka ma, har kiyama ta tsaya albarkacin Malam Abubakar Gumi yake ci. To amma babu yanda za a yi dan shi ya zo shi ko bai bi shi da kyautatawa ba ya zama to yana da kima a wajen mu. Wallahi babu wanda ya kai mu san a ce Dr. Ahmad Gumi ya dawo akan aqida ingantacciya, ya dawo alal jadda. Wallahi babban abin da muke buƙata kenan. Idan ya dawo wannan za mu fi kowa alfahari, mu ce yau ga malamin mu ya tafi, ga kuma dan shi ya dora, da haka malamin mu jagoran mu, sannan dan malamin mu shi ma jagoran mu. Wallahi wannan abin shine muke so. Amma tun da ya zama to zai riƙa kwashe-kwashen aqidu na mustashriqai mulhidai wa'inda ba su da alaka da addini, in ba su zo su rusa addini ba, kuma ya ce zai zo ya cuso su a cikin addinin musulunci, har ya zo ma yanzu yana fakewa yana kafa hujja da cewa ai Saudiya ita ma ga nan ta yi taro wai na haɗin kai kaza, wanda kuma ita wannan wasiƙar da aka yi a Saudiya, a je a duba a gani ko ciki abin da suka yi magana dole haɗin kan akan alkitabu was sunna suka yi magana. To ko su sun yi magana dole ya zamanto an haɗa akan alkitabu was sunna. So kuma sai shi ya zo ya ce a dole sai dai a zo a haɗu kawai haka nan, abin da irin haɗuwa ta ikhwaniyanci, nu'amilu fi mattafaqna wa ya'dhiru ba'duna ba'dan fi ma ikhtalafna, inda muka haɗu mu abin mu haɗu kuma a ce saura a uzuri. A'a, mas'alar aqida ba a yi mata wannan. A mas'alar da ake wannan shine mas'ala wadda take wato ainihin abin nan ta furu'a. Mas'ala ta furu'a, in aka samu matsala abin nan fahimta, sabanin fahimta, wannan yana ganin kaza kaza ne, wannan yana ganin kaza, wannan ba matsala ba ne ba, sai a yi kowa uzuri, kowa ya tayi da fahimtar shi. Amma a babi da ke da alaka da aqida, a babi na usul din, a babi da ke da alaka da abin nan masadiru tashri', masadiru talaqqi, to wallahi ba za mu taɓa haɗa kai da wani ba. Duk wanda bai yarda da Qur'ani ba, bai yarda da sunna ta Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, bai yarda da ijma'in malamai ba, to babu yanda za a yi mu haɗa kai da shi. In mutum sharaɗin haɗin kai shine zaman to mutum ya yarda za mu haɗa kai da shi akan alkitabu was sunna, dan alkitabu was sunna su ne kaɗai suke haɗa kai. Haka Allah ya faɗa a cikin suratul Nur, wa yaquluna wa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum idza fariqun minhum bi rabbihim idza fariqun minhum mu'ridun wa in yakul lahum al-haqq, hazwa ta inda Allah ya ce innama kana qawla al-mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Kaga karar aya ta nuna abin da ke haɗa kai shine Qur'ani da hadisi, domin Allah ya ce kadai zancen masu imani yana kasancewa ne a lokacin da aka kira su zuwa ga Allah da manzan Allah, shine Qur'ani da hadisi, sai su ce mun ji mun yi biyayya. To kaga Qur'ani da hadisai su ne kadai ke haɗa kan mutane. Amma duk wanda ya ce za a haɗa amma kuma dole a yi watsi da hadisai, to wannan har abada ba za mu taɓa haɗa kai da shi ba. Yan shi'a ba za mu haɗa kai da su ba, yan qur'ani ne, yan ƙalaƙata kenan ba za mu taɓa haɗa kai da su ba, mustashrikai ba za mu taɓa haɗa kai da su ba. Wanda za mu yi haɗa kai da shi shine wanda yadda Qur'ani da sunna humal masdarani al-asasiyani alladhani tubna alaihim ahkam ad-din. Duk wanda yadda cewa wa'innan Tusussukan guda biyu, Qur'ani da sunna, wa'inda su ne ake gina hukunce-hukunce addini akai, ya yadda cewa akan su za a haɗu, to wallahi abin da muna marhaban da shi. Amma duk wanda bai yadda da wannan ba, yana gana a cikin masadirut talaqqi ko masadirut tashri'a dole sai an wato ainihin watsar da wani a ɗauki wani, to wannan ba za mu yi haɗa kai da shi ba. Wannan shine zance wanda yake tabbatacce, bala alhika.
Alhamdulillah, Malam Ismail dan Malam Huntuwa. Mun gode ƙwarai da gaske. Sai mun sake wata zantawa insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.